Shago gaba ɗaya. Me amfani haka?
Bar mun shi nan, ban mu da shi nan. Gane? Ban mu da shi wannan, mu ne daidansa. Ka fahimce ni, mu ne daidansa. Kai, ya faru ne wai?
Wallahi ya ci uwarsa.
Ya ne sai ci uwarsa. Kai, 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 kai.
A rantse da Allah. Dan yi dan da Allah ku bari, ku bari da Allah. An mu da wannan yaron. Wannan ka.
Mutum.
Miƙe sai da uwarka ba ka gane dan dakata Yusuf. Bar aran man yayi magana mu ji me.
Kai ya kai a ban mu da kai kana wani su kai.
Ainihin ina so ku san wani abu ɗaya. Mutum wa'azi ake yi masa, ba ana yi mishi faɗa ba ne. Kun gane, idan ka mishi ɗaya bai karɓa ba, ka ƙara mishi ɗaya bai karɓa ba, sai ka ɗauki matakin da ya dace a kai.
Shikenan, ba dama Ustaz, kawai mu ƙyale Ustaz.
Aran ma.
Ka ganni ɗan tumburburi sai iskanci ɗan iska.
Tun da yanzu Allah ya sa kun kayo shi wajen mu, to insha Allah za mu gudanar masa da wa'azi, wataƙila Allah ya sa ya fahimta me muke nufi.
Wai kai, ai ni kai matsala ta da kai kenan. Kai wannan ba sa jin wannan abu.
Gaya mas, gaya mas.
Shi mu ci ubansa.
Bubbuga shi. No, ya abokina.
In ban lugudu wannan ba, wallahi ba zai dawo daidai ba gaba ki ɗaya.
Kai, kai, ka ci gidan ana
Ba ya ji wallahi.
Mu ƙyale Ustaz kawai, ba damuwa.
Kawai wallahi mun ɗaga mai yaron gayan nan kafa saboda kai. Amma
A ka gane, za mu hukunta shi ai, ba wai barin sami
Ba damuwa.
Amma next idan ya sake mun yanka shi.
Kai, wai ya ana magana kana cikin magana.
Abin da nake so ka gane ɗan uwa, abin nan ka kowa yana da buƙata amma yana danne zuciyarsa ne. To ka gane? Ina ne gidan su yarinya?
Kai.
Kai mai kuke cewa?